Gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tana dai yunkurin shafe tarihin ƙasar ta jamhuriyar Benin, wanda kuma shugaban ƙasar ne wato Patrice Talon ya janyo, yayin da dai yake haɗa kawuna da wasu turawan mulkin mallaka domin ganin an azabtar da ƙasar ta Nijar, wanda har ya sa dai 'yan ƙasar ta Benin ma suka fara tofa albarkacin bakin su akan irin abubuwan da Patrice Talon yake yi wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abin bai dace ba. Zalika dai za dai ku je da gwamnatin Nijar din ta bayyana akan cewa za ta yi duk mai yiwuwa, za ta yi duk abin da ya dace domin ganin ta kwato jami'anta na WAPCO da gwamnatin ƙasar ta Benin take tsare da su. Duk da dai gwamnatin Benin ta bayyana akan cewa jami'an da ta kama waɗanda gwamnatin da take zargin jami'an WAPCO ne, to fa 'yan ta'adda ne, kuma kazalika sun shigo cikin ƙasar nata ne ba tare da takaddun asali ba, ma'ana dai an kama su da takaddun bogi. Kuma kazalika duk abin da gwamnatin Nijar ta ce cewa za ta aikata, tabbas za ta yi aikatawa domin tsira da mutuncin nata. Kazalika dai za dai ku ji kuma yadda irin asirin ƙasar ta China da kuma ƙasar ta Benin ya sake tonuwa akan yunkurin cutar da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara jin irin yadda mummunar ambaliyar ruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya dai sanadiyar mutuwar akalla sama da mutum 17 a jihohi irin su Zindar da Maraɗi da dai wasu sauran jihohi wanda duk za mu lissafo su a nan gaba a cikin rahoton. Shi sa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka, sannan kuma kar ku manta da yi mana sharing. Ga dai cikakkun rahotannin. A dai yunkurin da ƙasar ta Benin take yi wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar gurin ganin ta tilasta mata ta buɗe iyakar ƙasar nata da Benin ɗin. Sai dai kuma ba takun tsaka na ci gaba da ƙara tsami yayin da takaddama ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin ƙasashen guda biyu, inda dai har ƙasar ta Nijar ta fara yunkurin ɗaukan matakan da suke ganin ya dace domin ƙwato jami'an nasu da ƙasar ta Benin ta awon gaba da su, wanda dai kuma gwamnatin Benin ta bayyana akan cewa ita fa tana zargin ma kamar 'yan ta'adda ne ta kama, ba wai jami'an WAPCO ba, kuma kazalika tana zargin su ba su da takardun asali, ma'ana da takardun bogi a kama su. Sai dai mahukuntan Nijar sun ce cewa tabbas wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne ga gwamnatin Benin har ta iya alakanta jami'an WAPCO a matsayin 'yan ta'adda bayan sun riga da sun san cewa an tura su ne domin kula da ɗanyen man fetur ɗin da ƙasar ta Nijar take jigilanta zuwa ƙasashen duniya domin samun maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin shiga. Gwamnatin Nijar dai tana zargin ƙasar ta Benin da haɗa baki da turawan mulkin mallaka da kuma haɗa baki da ƙasar ta Faransa domin gudanar da mummunan ƙudiri da kuma mummunar aniya a kan jamhuriyar Nijar ɗin, wanda dai mahukuntan Nijar ɗin suka bayyana kan cewa duk wata ƙulla-ƙulla da ƙasar ta Benin take ƙullawa suna fasa ne, kuma kazalika za su ci gaba da bayyanawa. Na farko dai Patrice Talon ya tabbatar da cewa eh tabbas shi fa karan farautar Macron dai, wato shugaban ƙasar na Faransa, kuma kazalika akwai wani sansani na soji da ake ana zargin ana horar da 'yan ta'adda daidai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Benin, kuma gwamnatin Benin ta san da haka, kamar yadda Firayim Ministan ƙasar ya bayyana yayin da yake tattauna da manema labarai akan cewa suna sane akwai wani sansanonin soji akalla sama da sansani 5, kuma duka na Faransa ne, wanda kuma ke zargin cewa kamar ana ba wa 'yan ta'adda gudumawa. Hakan ne dai ya sa Nijar ta amincewa ta buɗe iyakar ƙasar nata da ƙasar ta Benin. Sai dai Nijar ɗin sun bayyana kan cewa za su ɗauki duk matakan da suka dace domin kuɓutar da jami'an su daga gwamnatin Benin ɗin. A sanarwar da hukumar mulkin sojan ƙasar suka fitar, sun ƙudiri aniyar yin amfani da matakan da suka dace domin kuɓutar da jami'an ƙasar da gwamnatin Benin ta kama bisa zargin shiga ƙasar ta ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai ana samun saɓanin ra'ayoyi kan yadda hukumomin sojan Nijar ke tunkarar rikicin tsakanin ta da makwabciyarta, yayin da wasu ke ganin abi hanyar lallama wajen magance wannan rikici, wasu kuma na goya wa mahukunta Nijar baya, inda suke ganin hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar su bi hanyoyin da suka dace domin kawo ƙarshen wannan takaddama. A hankali dangantaka tsakanin hukumomin Benin da Nijar na ƙara tsami, inda baƙaƙen maganganu ke ci gaba da fitowa a bakunan shugabannin ƙasashen da magoya bayan su. Wasu ƙungiyoyin fararen hula na Nijar na ganin akwai buƙatar ƙungiyoyin duniya su shiga cikin lamarin Nijar da Benin domin warware rikicin ƙasashen biyu cikin ruwan sanyi. Sai dai al'ummomin ƙasashen biyu suna tunatar da shugabannin ƙasashen dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu mai ɗimbin tarihi tare da yin kira da samar da sulhu a tsakanin su.
Dai wasu kuma suna ganin fa cewa tabbas kamar fa Benin ta rena wa jamhuriyar Nijar wayo ne da kuma hankali. In ba ka ba, ta yaya za a ce cewa ita dole dole sai ta takura wa Nijar domin ganin ta buɗe iyakar ƙasar nata da ƙasar ta jamhuriyar Benin? Matuƙar idan babu rami, to me ya kawo rami? Kuma kazalika tabbas zargin da mahukuntan Nijar suke yi wa ƙasar ta Benin, abin fa ya fara nuna kan cewa tabbas fa hakan gaskiya ne, musamman ma da irin yadda Patrice Talon yake ci gaba da ƙara nuna naci akan dole dole sai Abdurrahman Tchiani ya amince ya buɗe bodan ƙasar tasu. A yanzu dai a halin da ake ciki dai, hankalin shugaban ƙasar na Benin wato Patrice Talon ya gagarin matuƙar tashi, kuma kazalika gwamnatin Nijar ta jefa Patrice Talon cikin tsalla-tsalla da kuma mawuyacin hali, sakamakon har yanzu dai ya rasa inda zai dosa, domin duk wata hanya da yake tunanin ya dace ya bi ya bi, amma kuma har yanzu dai mahukuntan Nijar sun ce kyam kyam, yayin da 'yan Nijar ma suke bayyana kan cewa su da aka sanya musu takunkumai na tsawon watanni 8 babu abin da ya sauya, kuma kazalika ba su taɓa fitowa sun ba da haƙuri ga ƙungiyar ƙasashen yammacin ECOWAS don a janye musu takunkumai ba, sai kawai wani abin da Benin za ta zo tana ita ƙasa kwaɗe ta, ai babu abin da zai dami ƙasar ta Nijar, kamar yadda al'ummar Nijar da dama suke ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin. Haka zalika dai mutane 17 sun rasu a Nijar sanadiyar ambaliyar ruwa. A yayin da aka fara samun saukar ruwan sama albarkacin damunar bana a sassan jamhuriyar Nijar, hukumar kula da ayyukan agajin gaggawa ta sanar da cewa ambaliyar ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 10, yayin da ɗaruruwan gidaje suka ruguje, lamarin da ya jefa dubbannin mutane cikin halin rashin matsuguni. Ruwan da aka sheka kamar da bakin ƙwarya daga makon ƙarshen watan Mayu zuwa mako na biyu na watan nan na Yuni ne suka matuƙar haddasa barna a wasu daga cikin jihohin Nijar, wacce ta haɗa da dukiyoyi da rayukan mutane da dabbobi, a cewar ma'aikatar ayyukan agajin gaggawa ta ƙasar wato Director General Delay Protection wato Civile DGPC. Lamarin ya yi sanadiyar rasuwar mutane akalla mutum 17, waɗanda shida daga cikinsu ruwa ne ya cinye su, yayin da kuma 11 gidaje ne suka faɗa musu sakamakon ruwan samar. Jihar Maraɗi ce kan gaba, inda mutane akalla mutum 13 ne suka hallaka, sai kuma can jihar ta Zindar, inda a nan kuma mutum biyu suka rasu, sai kuma Tawa, inda a nan kuma mutum biyu suka rasu, banda waɗanda suka jikkata a jihohin Tilaberi, Tawa da Zindar da kuma Maraɗi. Domin har yanzu dai ba a tantance iya adadin mutanen da suka jikkata ba sakamakon wannan ruwan saman da yake ruguza gidaje, yayin da mutum shida suka mutu a cikin ruwa, mutum shida suka mutu a cikin ruwa, mutum 11 kuma rugujewan gidaje ne dai ya yi ajalinsu. Sanadiyar wayannan bala'i, gidaje akalla 329 da bukkoki 111 ne suka ruguje, abin da ya raba mutane akalla sama da mutum 2,255 da muhallansu a ƙasar ta Nijar. Ko a baya ga asarar matsugunai, ma'aikatar ayyukan agajin gaggawa ta sanar da cewa bisashe 325 ne suka mutu ta dalilin ruwan da aka tafka. Shugaban ƙungiyar bunƙasa ayyukan noma da kiwo ta Platforma Piseni Jebo Bagna na shawartar mazauna karkara akan wasu matakan riga kafin da yake ganin za su taimaka wajen takaita asarar sanadiyar ambaliya. Jamhuriyar Nijar, ƙasar da mafi yawancin al'ummarta ke dogaro da noma da kiwo, na fama da illolin canjin yanayi da a kowace shekara ke bijirowa da matsaloli kala-kala daban-daban a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ji kan waɗanda suka rasu sanadiyar ambaliyar ruwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Allah ka kawo zaman lafiya a ƙasar ta Nijar da kuma yankin Afirka baki ɗaya. Allah ya kare mana musulmanmu da suke ƙasashen duniya. Allah ka ɗaura musulunci akan waɗanda suke ganin musulmai ne 'yan ta'adda, kuma Allah ka ɗaura musulunci akan waɗanda suke ganin musulunci ba za su iya.